أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم على محمد وآله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gaisuwa da ban gajiya ga masu sauraro wannan shiri wanda muke fata ya zama ya albarka, mai suna Taskar Alheri, kamar yadda su masu ɗaukar nauyin shirin suka sa masa suna. Allah ya sa ya zama wani taskar alheri ɗin kamar yadda aka faɗa. Muƙaddima ta farko da muka yi akan maganar wanda suka bibiya sun ji, mun tsaya har wurin da nake cewa Allah maɗauki sarki ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Ya yi ma manzon Allah stamp da shaida cewa shi yana saman dukkan wata ta'ada wacce take mai girma. Duk wata ɗabi'a da zaka ce wannan ɗabi'ar mai girma ce, to manzon Allah yana samanta. Da yawa daga cikin mutane suna fassara ayan cewa innaka ala khuluqin azim, wai kana da ɗabi'a mai girma. Gaskiya abin ya wuce yadda muke zato, ba haka ba ne. In mutum ya ce manzo Allah yana da ɗabi'a mai girma, to ya taƙaita. Kamar misali a ce a wani yana da ɗabi'a ta kyauta, duk abin da ke hannunsa zai iya kyautarwa, baya kwana da kuɗi misali. Sai a samu wani mutumi wanda shi kuma duk abin da yake da shi ko gidan da yake da shi ne, in ka zo ka roƙa zai baka. Kaga wannan mutumin ai ya shi nasa, in an ce wani mai kyauta ne, za a ce ai wane wato yana saman dukkan wasu masu kyauta. To kaga a yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yadda zaka fassara shi, wanda a ɓoye da fili da sarari, ai Allah shi ya san kowa da komai, tunda shi halicci kowa da komai. Ɗabi'a da ke cikin ruwa, ɗabi'a da ke cikin kan ƙasa, ɗabi'a da ke cikin ko ina, Allah maɗauki sarki shi ai ya sani. To fa shi ne fa ya tankaɗe, ya rereye, ya zo da daga na sama da na ƙasa da na ko'ina. Allah Maɗaukakin sarki ya ce saboda shi ne alimul ghaib, har wanda ke in akwai wani abu a gaibi ma wani mai ɗabi'a, to Allah Maɗaukakin sarki ya san shi. To shi ne ya ce mu wannan Allah wa innaka, haƙiƙa kai ɗin, la'ala, kana saman khuluqin azim, dukkan wata ɗabi'a mai na karimci, na girma, na kamala, na cika, manzo Allah kai kana sama da ita. To yanzu dai masu bibiya, a ce mutum yana da mahaifi mai mutunci, yana da mahaifi malami, shehi, ko wani mai kuɗi ko wani mai mulki a cikin garin da yake ko a cikin al'ummar da yake ko a cikin taro, ya ce to duk cikin ‘ya'yana ba wanda ya kai wani kyakkyawan ɗabi'a, kuma ba wanda ya kai wani mutunci, ba wanda ya kai wani karimci, saboda haka ne ma ya sa na fi son sa akan ‘ya'yana. Ai wannan in akwai abin da ya fi ruwan gwal, shi wannan ɗan da ubansa ya masa wannan shaida ɗin, ko Allah sama Allah mu ce mahaifinsa ya masa wannan shaida ɗin, ko abin ɗinsa, malaminsa ko wani shugabansa ya masa wannan, ya isa ya rubuta wannan da ruwan gwal ya je manna a gidansa, kowa ya zo ya gani ya ce ranar kaza ga watan kaza mahaifina ya yabe ni a waje kaza, ko babana ya yabe ni a waje kaza, ko misali shugabana wajen aiki ya yabe ni a waje kaza, ko kuma malami na ya yabe ni a waje kaza. To fa Allah shi ne khaliqul kaun gaba ɗaya, wanda shi ne ya halicci dukkan kowa da komai, ya fito ya shelanta a wannan kuma a wajen abin da a littafin da la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, abin nan dukkan wani abu mai muni baya zuwa gaba gare shi ko kusa da shi ma, saboda tanzilin min hakimin alim, ya sauko ne daga mai hikima kuma mafi sani, shi da Alqur'ani. Wannan ayar da hadisi ne ma wani zai iya cewa kila an kasa wani makin adam ya ce maka mai rauni. A'a, ayar Qur'ani ce, kuma Qur'ani shine malamai suke cewa qat'iyyus subut, wato wani abu ne tabbatacce yanke In ya fito, Allah ne maɗauki sarki ya faɗa, wanda yake shine ainihin masdari na shari'a na farko, wanda hatta masdari na biyu wanda ake cewa hadisi, shi kansa ai hidima ne yake ma shi ainihin shi masdarul awwal din wanda yake ma Qur'ani. To anan ne wannan aya din ta fito. To da aya ta fito akan haka, shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi wancan cewa an aiko shi ne ya cika kyakkyawan ɗabi'a. To wani yana cewa to an aiko mutum ya cika kyakkyawan ɗabi'a, ai yana iya to shi kuma zai iya faɗan ma abin da kila ba shi yake aikatawa. Kamar misali yanzu, misali da aka kakaba mun wannan aka ce in yi, kila zan iya fitowa in faɗi wani maganan da yake ban kai ma ɗabi'a ta ta kai haka har in aikata wannan ba, amma kuma gashi na faɗa mutane sun ji. To shi ma manzo Allah din haka yake. Misali ina iya kawo ɗabi'a manzo Allah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kyautarsa akwai lokaci ɗaya da kyautan raƙuma 100, amma kuma shi da abin da ke hawa a lokacin alfadari yake hawa ko jaki, wanda alfadari da jaki ba su kai wannan raƙumin ba daraja ba. To ni zan iya yin haka? Ta yi ba zan iya yin haka ba, amma kuma gashi na faɗa, fata nake in kai ga zan iya yin haka. To shi ma manzo Allah irin wannan ne, ya zo da sako ya faɗa ya kaza, amma ko shi ba ya aikata. To annabi manzo Allah ba haka ba ne nasa. Me ya faɗa akan kansa? Ya ce addaba ni rabbi, Allah maɗauki sarki shi ya mun tarbiya. Ko nan kawai aka tsaya cewa shi fa Allah ne ya masa tarbiya. Ha, to aka ce maka Allah ne ya mutum tarbiya, ai shi kenan an ƙare. Akwai wata ka'ida da suke faɗa a mantiq, suke ce mata ka'ida ne ta tadayuf. Idan na ce wannan sama ne, to shi kenan kowa san tana na ce nan sama ne, ai nan kan kowa ya san wannan da wannan da nuna ai ƙasan saman ne. To amma in za a tabbatar maka saboda ta'kidi sai a ce wannan sama ne, sannan nan kuma ƙasan wannan saman ne. Wato an ƙara ƙarfafa maka ma kada ma ka kawo wani ƙwaƙwalwa ta tafi wani wuri. To sai manzon Allah da kansa ya ce addaba ni rabbi, Allah maɗauki sarki shi ya man tarbiyya. Saboda ya ƙara ƙarfafa ka gane sai ce fa ahsana ta'dibi, ya kuma kyautata tarbiyyar. To a ce maka Allah ya yi tarbiyya kuma ya kyautata tarbiyyar, ai shikenan wannan kawai ko ba bayan Qur'ani manzo Allah ya faɗi haka, tunda an ce la yantiqu anil hawa, an ya faɗi magana ai alkamar Allah ne faɗa. Dai ko ba ko ya faɗi haka shikenan kuma sai ai fatiha kawai. Ba wata tarbiyyar da zaka kawo wani wanda zai yi kusan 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 kai in ka kasa biliyan sau kaza, ba wanda zai ɗauki irin wannan ɗabi'a da. Saboda Allah ne ya yi masa tarbiyya kuma ya ce ya saboda ƙarfafa sai ya ce kuma ya kyautata tarbiyyarsa. To tun da Allah ne ya kyautata tarbiyyar wanda aka masa wannan tarbiyyar, to idan za ka same shi da naƙasu, dole ya zama kamalul mutlaq. Ina za ka same shi da ƙarya? Ina za ka same shi da duk wani ba ma ba ta da wanda su ƙarya ba, wannan kan ma su ai razila ne wanda yake mutanen kirki, wanda ba wasu can wanda aka wani ma arne ne ma ba zai ga shi ba zai yi ƙarya ba. To duk wasu irin wannan abun, su zalunci, su waye su waye zuwa razila ne wa'annan, raza'il ne wanda yake za a samu wani mutumin kirki ma da su ba. To balantana ko wanda Allah shi ya masa tarbiyya kuma ya kyautata wannan tarbiyyar tasa. Kowa daga cikin mu a irin yadda mutum yake a zaune, kowace ƙasa kake, kowane gari kake, za ka samu wani mutumin da idan aka ce maka su wane ‘ya'yan wane ne, to shikenan ba ka kokonto akan tarbiyyarsu. Har ma rige-rige ake wajen zuwa neman aure a gidan, saboda an san ‘ya'yan wane, maganan girman kai babu, maganan rowa babu, maganan cin mutunci da hasada babu, maganan duk wani abu mai muni za ga yan wannan gidan ba san su da shi ba. Kuma wani mutum ne wanda aka yi shi a irin wannan gari namu ko a irin wannan ƙasa tamu. Wani ba da misali, akwai wani irin bi'a, wato wani irin yanayi da wasu mutane Me zan kira shi ne? Irin wato wata majamu'a ta mutanen da suka rayu a tsangaya. Akwai wani abin da suka ɗauka shine in aka ce zagi, to suna ɗaukan zagi ashar, ba zagi ashar, suna ɗaukan ta kamar wata kaba'ira ce, kamar mutum ne ya sha giya ko ya wani abu. Saboda haka za ga sun tarbiyyantar da 'ya'yansu cewa mutum ba zai ashar ba, ko yaro kankani ne, ko da wani wuri yake zuwa an yi ji an yi ashar, to sai ya zo ya faɗa a gida cewa ya ji da ya je anguwa ba wanda muka je ko malam da muka je anguwa kaza, na ji wani ya yi zagi ya yi ashar. To yaro sai ya tashi a haka. Kamar ni ina iya cewa irin wannan bi'a da na tashi, zan iya ce ni dai ba san tun daga lokacin da nake kankani har zuwa yau ba zan iya tuna lokacin da ni na yi ashar ba. Saboda haka aka tarbiyyance mu a gida cewa duk wani wanda ya yi ashar kamar ya yi wani kaba'ira ne babba. Shi yasa sai ga irin wannan majmu'a ta irin wayannan mutanen, ko zagi za a yi sai a ce kamar carbin uba, sai a ɗauki carbi sai a ce carbin uba. To wannan carbin uba din shine ƙololuwan zagi. Saboda me? In kai wani ashar, wato kai wani abin da yake kaman kaba'ira. Ko kuma sai a ce gwafa, ka san dai gwafa, irin gwafa ko wani roban harbi ko wata gwafa wanda ake ɗaure dabbobi a ciki, sai a ce gwafar uba ko kan uba. Duk wannan saboda me? Wai ana so ne a tarbiyyantar da yaro ya zama ba zai yi ashar ba, ashar irin ta batsa. To kaga ashe duk wani wanda aka ɗora shi akan wannan tarbiyyar yana ƙarami ya tashi, to ba zai iya yin zagi ba. To ku tuna fa abin da ya sa na kawo wannan nan, wanda suka yi Umar irin wannan tarbiyyar wasu mutane ne wanda yake in ka sa su a wajen manzon Allah su babu ne, babu su kwata kwata babu, kamar ka ce babu ne mutum. To amma za su iya maka tarbiyya ka tashi da wani ɗabi'a wanda yake bai wanda kowa zai ce eh to lalle su wani ba sa yin kaza, su wani ba sa yin kaza. To ya za ka ɗauko manzon Allah ka fuskance shi wanda Allah ne ya masa tarbiyya kuma ya kyautata wannan tarbiyyar, sannan kuma ka ce wai har za ka iya lissafa shi? To dai da na kawo misali zagi, ka ce manzon Allah ya zagi wani, manzon Allah ya zalunci wani, ya doki wani ba da hakkinsa ba, kaga wannan zalunci ne duka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi wata ɗabi'a wanda yake ta wannan. Haka na irin hatta su fitsarin tsaye a irin wannan majmu'a da na faɗa maka, za a ce mutum duk mutumin da yake fitsari a tsaye kamar arne ne. To irin masu wannan ɗabi'ar sun zo sun hana ‘ya'yansu da almajiransu fitsari a tsaye, amma sai kuma a dangana a manzon Allah a ce shi yana yin fitsari a tsaye wanda Allah ne masa tarbiyya. Ta yaya zai zama haka? Ko a ce maka bola, yawo cikin bola. Za ka iyaye sun tarbiyyar da ‘ya'yansu cewa duk wanda yake bola, bola gida ne na aljanu, kada mutane su rinka zuwa bola. Saboda me? An san cewa ɗabi'a ta zuwa bola abu ne mai muni. To amma sai a ce maka manzon Allah, wasu wai ƙoƙarin karewa suke cewa ai manzon Allah ba ya fitsari a tsaye, ya ce ai a bola ne. Sun ƙara kwaɓa abu bayan fitsari a tsaye, sannan kuma yana shiga bola wajen da yake tarkace ne da najasa da mushe da sauransu da sauransu a kansu. Manzon Allah ba zai taɓa yin irin wannan abubuwan ba. Saboda haka abin da muke so mu yi ishara gare shi kenan, mutum ya ɗauka cewa manzon Allah ba Allah ne masa tarbiyya. Kuma qat'iyyu subut Qur'ani shine zo da wannan ayar cewa wa innaka la ala khuluqin azim, cewa kana saman dukkan ɗabi'a wacce take kowace irin ɗabi'a ce, ɗabi'a manzon Allah yana sama da ita. In Allah ya so ya jadda za mu kawo mun ɗauko abubuwan da za mu jera, Allah ya sa muna tafiya haka. In an kawo wata ɗabi'a ta kyauta ne a wannan duniyar ko a garinmu, za ka samu wani mutumin da ana ce masa wani mai kyauta ne har ana mamakinsa, har irin su Hatimu Ta'i, irin yadda rayuwar da suka yi za mu gani. Amma to wannan Allah mu ga shi kuma ya yake kenan in ka duba irin wannan. Saboda haka wannan muna fata masu bibiya, wannan ita ce muƙaddima ta biyu da muka yi. Muna fata a haɗa wancan muƙaddima ta farko Da wannan ta biyun da muka yi kafin mu fara ainihin magana kan shi wannan shiri da aka ɗora mana nauyi a kai. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu sa'a, Allah ya ba mu ikon faɗan abin da muke ganin zai fi zama mana daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.